Wanda ba sahabi ba, ba a ce mishi radiyallahu anhu. Sahabbai ne ake cewa radiyallahu anhu. Faɗin karrama Allah wajhahu ga Sayyidina Ali biɗa ne, ba daidai, kuma wani abu ne da ya shahara a wurin yan Shi'a. Dan ba daidai ba, abinda malamin ya amfani da shi a ba daidai ba ne. Ina fata na fahimta. Allah Maɗaukakin sarki shi. Kuma kuskure ne faɗi wa wani wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu, sai a babi ne na addu'a, amma babi na matsayi da cancanta da ɗaukaka, sahabi kaɗai ake cewa radiyallahu anhu. Don haka abin da ya shafi mabiya da da yadda suke faɗa wa shekunan su, an fi shi ka ake a ce riya a kuskure, kuskure ne. Ba a cewa riya don ba rariya ba ce. Kuma shi ɗin ko da radiyallahu anhu ne, ai ba sahabi ne. Sahabi ne ake cewa radiyallahu anhu. Allah ba saki shi ce. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin Galaxy business wanda ake yi a matsayin kasuwanci? Yadda yake shi ne, za a ba da kuɗi da sunan za a juya kuɗin, amma za a baka 120% ko 200% riba. Sai ce that is return on investment. A cikin shi babu ganar faɗuwa. Sai ce shi wannan ya halatta a na Galaxy business ba, amma abin da na sani shi duk kasuwanci da aka farko aka sanya masa sharaɗi cewa ai babu ba sai riba, to akwai alama tambaya a wannan kasuwanci. Allah ya sarki shi tsare. Wanda tambayar ka akan Galaxy business kuma wannan sai an ci gaba da bincike. To sannan mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, a ƙarƙashin jawabin da kai game da tijara, wato kasuwanci kenan ko? Shine tijara, ba tijara ne. Ya ce kuma ma'aikaci da sai shi ya halasta bayan ma'aikata sun cika aikin da aka ɗauke su, su kuma a sama da jinkirin biyan su haƙoƙinsu, kuma babu wani jawabi da zai ba zukatansu haƙuri? Wajibi in ka ci aiki da aka ka, wajibi ne a lokacin da aka zaya a kawo aikin da ba bai halatta jinkiri ba. In kuwa har wata matsala ta faru ta jinkiri, to wajibi ne sai a yi maza a yi. Ina fatan kun fahimta. Wani shi abin da yake da. To sannan tambayar shi ta biyu yake cewa, kuma malam, meye alaƙar wannan jawabi na tijara da hadisin Annabi da ya ce a aqul ajira haqqahu qabla an yajiffa araqu? Ina alaƙar wannan hadisin da wancan bayani? Hadisin da kawo hadisi ne ingantacce, hadisi ne sahihi. Al-Imam Ibn Majah ya rawaice shi a cikin Kitabus Sunan, kuma Malam Albani a cikin Sahih na Ibn Majah ya inganta wannan hadisi. Lafazin hadisin shine a'qul ajira haqqahu, a wani lafazi ajrahu qabla an yajiffa araqu. Har hadisin shine ku bai wa dan kwadago haƙƙin shi da kuka ɗauke shi kwadago a kai, cewa Ba shi haƙƙin shi kafin zubar shi ta bushe a jikin shi. Hadisi ne ingantacce, kuma ma'anar hadisi shi ne da zarar ka yi aiki a yi maza a biya. Don haka kamfanoni da makarantu da gwamnatoci na local government da na jiha da na tarayya, tsoron Allah, ku biyan ma'aikata haƙoƙinsu na aiki sai da zarar wata ya ƙare. In kuwa har an samu matsala, babu kuɗi a baitul mali, babu kuɗi a makaranta, babu kuɗi a kamfani, babu kuɗi, to sai a yi marmaza wata na ƙarewa ko kafin wata ya ƙare sai a yi ma'aikata jawabi, ta ba su haƙuri, ba su baki, sannan a yi su alƙawari da zarar kuɗin siyasa a yi maza a biya musu. Amma bai halatta a riƙe wa ma'aikaci haƙƙin shi ba. Wannan na daga cikin dalilan da kan sa ma'aikata su yi zalunci, su yi cuta. Wani sai zuwa ya ce ko ya yi aiki ba a yi shi a kan lokaci. Wani in wasu kuɗi suka zo ta ofis ɗin shi sai ya sa musu, sai ya tare su, sai ya ce to in ma dai na wata ya zo ga dai wani. Yana daga cikin dalilan. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ci. Ke tambaya ta ƙarshe wanda da za ta sai mu ci gaba daga inda muka yake cewa qawlu, faɗin kamalan da ce al-haram la yuharrimu al-halal, hal al-qa'idatu mutlaqatu am muqayyadatu bihaythu حرم على الذي قتل أباه الإرث فإنه حرم الحرام عليه ما هو حلال له من الإرث، بناء على قاعدة من أجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. Larabcin da ya akwai kurakurai da yawa a larabcin gaskiya, amma dai mun fahimci menene kake nufi. Wani karatu ne da muka yi ta baya game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum uhilla lakum ma wara'a dhalikum. A dai wannan gaba muka ce dukkan nau'in mata ya Qur'ani ya yi shiru bai ambace su ba daga nau'in matan da ya haramta kai musulmi ka aura, waɗanda Qur'ani ya yi shiru game da su ya halatta kai ka aura. Sai muka kawo wata matsala. Ɗa ne ya yi zina da matar uban shi, shin matar ta haramta uban? Ko uba ya yi zina da matar shi, shin matar ta haramta ɗan? Ko kuma miji ne ya yi zina da uwar matar shi, shin matar shi ta haramta ga shi? Ko kuma ta muka ce ba su haramta ba. Sai ce to shin wannan ka'idar, tambayar da yake, shin ita ka'idar a buɗe take ba ta da iyaka, ta yadda duk wata haram to za ta haramta halal ba? Sai ya buga misali da idan ɗa ya uban shi, yanzu shakka ba ya gaji uban shi, ne ne matsayin haka? Halal. To yanzu uba ya kashe ɗan shi, bai matsayin haka? Haram. To yanzu idan uba ya kashe ɗa, afwan, ɗa ya kashe uba, ya aikata haram, shin ɗan zai gaji uban? Muka ce ba zai gaji shi ga ko? To sai malam ya ce yanzu ya za a yi wannan ka'idar, tunda an ce haram ba da haramta halal, ɗa ya gaji uban shi halal, ko ba haka ba ne? To amma da ya kashe uban, kisan da ya yi wa uban haramun ne, to don me haram zai haramta mishi halal? Kun fahimta? To ka'idar kai da kanka da kai tambaya ka ce hal hiya mutlaqatun am muqayyadatun? Ka'idar kamar yadda muka ce za ta shiga Ba, to sai a hana ɗan ya ci gadon uban shi. Wannan kan hadisi ne tabbatacce. To kaga yanzu tunda hadisi ya tabbata hana gado, to yanzu ba za a ɗauko wata ƙa'ida ta malamai a ce haram ba ya haramta halal, don haka a ce dole a ba ɗan gado, saboda an samu dalili da ya hana ɗan gado saboda ɗan ya kashe uban shi. Ya mun fahimta. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu dace. To sai mu dora tun daga inda muka dama dai muna karanta tafsirin aya 36 a cikin suratul An-Nisa. Faɗin Allah ta ba shi ba da yake sa. Karanta zuwa inda muka kai gabar da malam yake so ya mana bayani na haƙoƙi na maƙwabta. Sai dai ma zai maimaito mana aya fassara ta sa sai mu ci gaba daga inda muka insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bayi ku bauta wa shi da bauta kan shirka. Wa bil walidayni ihsana, sannan uwa da uba lalle ku kyautata musu. Wa bil qurba, sannan ku kyautata wa danginku na kusa, ƴan uwanku. Wal yatama, sannan a kyautata wa marayu. Wal masakin, sannan ku kyautata wa talakawa mabukata. Wal jari bil qurba, da makwabci wanda yake na kusa, makwabcin da aka dangantaka jini da shi, wal jari junubi, da makwabci wanda baka haɗa jini, wato jini ko nasaba da shi ba, shi ma kyautata shi. Wa sahibi bil jamb, da matafiyi ko kuma abokin tafiya, wato arrafiqu fi safar, abokin tafiyar ka ko matar ta gida ko abokan aikinka, su ne as-sahibu bil jamb. Allah ya ce kai musulmi to ku kyautata musu. Wa ibn sabil, za kyautata wa matafiyi da yanke mishi. Wa ma malakat aymanukum, sannan kyautata wa bayi waɗanda dama ku yi mallaka muku. Inna Allah, lallai Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son dukkan wanda ya kasance mai girman kai sannan mai yawan alfahari. Idan ba ku manta ba, mun ku tafsirin Sabilur Rashad, babban malami Muhammadu Taqiyuddin al-Hilali al-Maghribi. Mun karanto tun daga shafi na 277, inda ya ce qala Ibn Kathir: ya'muru tabaraka wa ta'ala bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu, innahu huwal khaliq ar-raziq al-mun'im al-mutafaddil ala khalqihi fi jami'i al-halat. Inda muka ji wajibcin kaɗaita Allah da bauta da nisan da shi suna biyo baya da bayani game da wajabcin ‘ya'ya su kyautata wa iyaye, sannan muka biyo baya da wajabcin kyautata wa dangi na kusa, inda har muka ambaci hadisi ingantacce, hadisi da Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba da Imam Darimi a cikin Sunan, da Tirmidhi a cikin littafin shi Al-Jami', da Imam Nasa'i a cikin Mujtaba, da Ibn Majah a cikin Sunan Da Al-Hakim Abu Abdullah da Baihaqi suka ruwaici hadisi sahihi daga sahabi Abu Hurairah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ita sadaka da za ka bayar kai musulmi ga miskini, za a rubuta maka ladan sadaka. Amma idan ka ɗauka ka bai wa danginka na kusa, ka bai wa ɗan uwanka, za a rubuta maka ladan sada zumunci da ladan sadaka. Wannan yana nuni akan kai musulmi wajibi ne ka kyautata wa danginka na kusa a farkon ka bayar da nisa. Sa'annan sai marayu, lallai ne a kyautata musu. Sa'annan sai miskin mabukata waɗanda suke talakawa, alladhina la yajiduna ghayra yughni, waɗanda ba su da abin da za su ci ishe su, ba su da abinci, ba su da sutura. Wajibi ne kai musulmi, wajibi ne ka taimake su, wajibi ne musulmi ku kyautata musu. A haɗa wani kwamiti, a tara abinci, a ciyar da musulmi, ba musu tufafi, in wanda ba lafiya daga cikinsu a ɗauki nauyinsu, a kai su asibitoci, a yi musu magani. Wannan yana daga cikin haƙƙoƙin talakawa akan masu kuɗi da waɗanda suke shugabanni, wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu. Idan ba manta ba, mun kwana a daidai wannan gaba ne da malam ya ce wa qawlu, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wal jari dhil qurba. Sannan ku musulmi ku kyautata wa maƙwabci, shine aljar dhil qurba, maƙwabci wanda ke dangantaka jini, wanda yake ɗauka kuma maƙwabci ba ke kyautata mishi. Wal jari junubi, da maƙwabci wanda baka haɗa jini da shi ba, baka haɗa dangantaka da shi ba. Ma'ana maƙwabci na kusa shine maƙwabci da yake da haƙƙoƙi biyu, haƙƙi na maƙwabtaka da haƙƙi na wato asalin ƴan uwantaka. Sannan sai aljaril junubi, shi maƙwabci wanda yake wato asalin baka haɗa jini da shi ba, shine jarul junubi. Malam ya ce qala Ali ibn Abi Talha, Malami dan Abi Talha daga cikin tabi'ai ya ruwaici akari, ya ce an Ibn Abbas, daga sahabi Ibn Abbas, game da faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wal jari bil qurba, kuma ku musulmi ku kyautatawa aljar, makwabci, dhil qurba, wanda yake da kai a dangantaka jini. Ce ya'ani alladhi bayna wa bayna wa ba ko ba ko yan uwa ko wani wanda yake da alaƙa da jini, makwabci a ja dhil qurba. Wal jari laysa bayna wa, suka ce jarul junub shine makwabcin da ya zama ba dangantaka tsakanin da shi. Malamai suka ce sawa'un musliman kana musulmi ne ko kafiri, wajibi ne ko ina fata malam ya ce wa kaza ruwiya an jama'a min wa qad Jabir an shafi wa ya rafiqu fi sajda. Hadisi sun zo da suke bayani game da musulmi, sai wa musulmi wasiya da ya kula da makwabcin shi, ya kyautata wa makwabci. Falladhkuru minha ma tayassara Allahu musta'an. Bari ambaci wasu hadisai waɗanda suke tabbatar da wajabcin musulmi ya kula da haƙƙin makwabci, kuma ana wa musulmi wasiya da kada ya cutar da makwabci. Mu da mu kalli waɗannan lafuzan kafin mu dubi waɗannan hadisai da malam zai kawo. Malamai suka ce aljaru bi qurba, makwabci wa ɗan uwa, ana kana tare a cikin gidan Ka sai duka waɗanda kake tare su a cikin gida, to yanzu suna da haƙoƙi guda uku. Haƙƙi na farko, haƙƙi na musulunci, don addini ya haƙƙi na biyu suke da shi a kanka shi ne haƙƙi na zumunci da wanda dan dangin ka ne, ɗan uwanka. Sannan shi ne haƙƙi na maƙwabtaka. To kenan waɗannan haƙƙoƙi guda uku kai musulmi ka kula su game da ƴan uwanka waɗanda suke musulmi, kuma maƙwabtanka, kuma ƴan uwanka. Ina fata da ma fahimta. Wannan yana cikin abubuwan da suke wajibi da ya kamata mu fahimta game da aljar dhil qurba. To sannan sai aljaril junubi, suka ce shine maƙwabcin da yana da haƙoƙi biyu a kanka, imma yana da haƙƙi ɗaya a kanka. Maƙwabcin da ke da haƙoƙi biyu a kanka da ake kira da jaril junub shi ne maƙwabcinka musulmi wanda baka haɗa dangantaka da shi ba. Yana da haƙƙi na maƙwabtaka musulunci, kuma yana da haƙƙi na maƙwabtaka. Wajibi ne ka kula mishi da waɗannan haƙoƙi guda biyu. To sannan sai maƙwabci wanda yake jaril junubi da ke da ɗaya, shi ne maƙwabcinka da ya yi maƙwabtaka amma ba ku haɗa addini da shi ba. Maƙwabcinka bai, maƙwabcin Kirista, maƙwabcin shi boka ba wuce. To sai da wannan tambayar da wani ya cewa ina da maƙwabci ko ya halatta da shi salam mai yi mishi mu'amaloli da ya kamata a yi da maƙwabta? Amsa ta ce ƙwarai da gaske, ba wai ya kamata ba, a wajibi ne ka yi mishi kyakkyawar mu'amala. Ko da ka gamsu ya tabbas wani boka ne, wani matsafi ne, ma'ana ta wani harshe ka ce mushriki ne, kafiri ne, to amma ai yana da haƙƙin maƙwabtaka a kan. Kuma fahimta da kyau jama'a. Kuma kai da ka ce ai boka ne ko mushriki ne ko kafiri ne, ka taɓa zuwa kai shi nasiha akan tsafi bokanci da yake, ko kawai ka ja gefe ka yi mishi hukunci daga nesa, ka ja gefe ka auno mishi kafirci, ka yi mishi nasiha, ba ka yi mishi ba. Ka je mishi kuma bai na kawai ba ka yi mishi ba. Kuma ai yana da haƙƙi a wajibi ne ka kula mishi da haƙƙin shi na maƙwabtaka. Bai halatta ka cutar da shi ba don yana boka ko yana bayahudi ko yana kirista ko yana bamaguje mushriki mara addini wanda bai da sani yana da haƙƙi na maƙwabtaka, ka taimake shi ka shi. Wannan haƙƙi ne na wani ya malaku alaika haqqul, shi wanda yake da haƙƙi akan haƙƙi na zumunci, haƙƙi wato haƙƙi na zumuncin dangantaka, afwan, haƙƙi na wato asalin maƙwabtaka. Ina fata ku fahimta. Malam ya ce ga wasu hadisai da suke bayani game da wajibi ne musulmi su kula da haƙƙin maƙwabci. Jama'a, in an ce maƙwabci, ya tattauna abubuwan da wato kake iya tunanowa da abin da baka iya tunanowa. Malamai suna bayani game da haddul jiwa. Wasu suka ce haddul jiwa wato iyakar da za a ce wane maƙwabcinka ne. Wasu suka ce gida 40 ta kowace kusurwa, ta gabas, ta yamma, ta kudu da arewa. Gidaje 40 da ke kewaye kai ta kowace kusurwa, to duk maƙwabtanka. An rawaito wannan daga wasu da cikin salaf. Wasu suka ce a ba iyaka game da haddi da iyaka ta maƙwabtaka. Suka ce maƙwabtaka tana komawa ne zuwa ga al'urfu wa al'ada. Menene mutane suka ɗauka a matsayin maƙwabtaka? Tazara da tazara gidaje. Menene mutane suka ɗauka wani ya zauna da wani, wace tazara ce za a ce ai maƙwabci na? Me suka fahimta a matsayin maƙwabtaka? Shi ne maƙwabtaka. Wannan ba shakka babu ita ce daidai jama'a.
Da makwabci, da kyautatawa makwabci, da kamewa da cutar da makwabci. Wannan wata kyakkyawar ɗabi'a ce Larabawa tun a jahiliya suna kula da ita. Ɗabi'a in kana karanta al'adun Larabawa, za ka ji suna matuƙar kula da makwabci da baƙo. Wannan ɗabi'ar su ce. Takan kai saboda kula haƙƙin makwabci da haƙƙin makwabtaka, kyautata wa makwabci yakan tashi daga mutane, daga 'yan adam, har ya kai idan da wani sai ya kyauta mata, saboda kaiwa matuƙa wurin kyautata makwabtaka. Don haka in ya ga kare a kusa da gidan shi, to ba zai bari a cutar da wannan karen. Duk abin da zai cutar da shi sai ya tsaya. In aka ce kai ya kai, sai ya ce wannan karen ai makwabci na ne, bai kamata na bari a cutar da shi. Wannan ta kai hatta dabbobi a jahiliya, ahlul jahiliya, suna kula da haƙƙin makwabtakansu idan suka zauna a kusa da su. Wannan yana da cikin ɗabi'u kyawawa da musulunci ya zo sai ya tabbatar da har sai da ya kai ana buga misali wurin kyautata makwabtaka, ana karin magana da wani da ake buga misali ce da shi Jawo Abi Du'adi. Jawo Abi Du'adi wani ne a jami'a suke ba da labari, mutum kirki wanda duk wanda ya zauna shi makwabtaka da shi, to ba zai yi fatan ya tashi ya rabu da shi ba. Duk wani nau'in kyauta ya kyautata makwabci. Ran sai aka samu wani daga cikin makwabtan shi talauci ya kama shi, ya rasa yadda zai, sai ya daga gidan shi zai siyar. Bayan an gama cinikin da an kawo kuɗi an bashi, sai ce abu ɗaya da ya wajaba siya daga gare shi makwabtakar Abu Du'adi. Dan haka dole a sai makwabtakar kyautatawa da yake samu daga Abu Du'adi. Dan haka aka sai wannan gidan da sai an sai wannan kyakkyawan alaƙa da zamantakewa da makwabtakar da Abu Du'adi yake yi da shi. Aka ce to kai kuma wani irin abu ne wannan? Ya ce shi gaskiya dole sai an siya. Wannan kyautatawa da kyautata makwabtaka da wannan da gare shi sai ta kai har ake kan magana da ake kan magana da shi wannan ake misali wurin kaiwa mata na makwabci ya kyautata wa makwabcin shi. Shi ne har wani mawaƙi yake cewa uqawwifu ma uqawwifu thumma awi ila jarin jari Abi Du'adi. Yace nakan yi kewaye ne da inda zai, amma dai in na tashi dole sai na dawo na makwabcin nan na mutumin kirki, shi ne abu ta fata mun fahimta. Dan haka kyautata makwabtaka kyakkyawar ɗabi'a ce ta musulunci. Kuma idan an ce makwabci gare ka kai namiji, kun dai ji waɗannan ayoyi sun bayyana mana uwanka na jini waɗanda suka zauna kusa da kai, zan akwai haƙƙi na jini da haƙƙi na makwabtaka da kuma haƙƙin musulunci. Sannan sai waɗanda baka haɗa jini da su ba, waɗanda suke makwabtanka ne, musulmi ne ko ba musulmi ba, wajibi ne ka kyautata musu. Sannan gare ki ke wace, waɗanda ke zaune gidan haya da su makwabtanki ne, wajibi ne ki kyautata musu. Sannan ke mace da kike da kishiya ko abokiyar zama ko abokan zama mata, waɗannan abokan zaman makwabtanki ne, wajibi ne ki kyautata musu fiye da wasu na nesa. Haka bai halatta cutar da makwabciyar ki ba. Haka wanda قد وردت أحاديث الوصايا بالجار فلنبي ما يسر الله سبحانه. Hadisi da suka suke jan kunne, suke wasiya game da musulmi akan kula da makwabtansu, su kula da makwabtaka. Malaki wannan da su daga cikin hadisan waɗanda Allah ya sarki ya sauƙi. Hadisi na farko ma ya ce qala al-Bukhari wa Muslim, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaita hadisi an Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ma zala.
wasallam ya ce ma za shi yi wasiya game da makwabci, kula da makwabci, kada cutar da makwabci, a kula da haƙƙin shi, kada a take mishi. Annabi ya ce Jibril bai wuce bai nemi wasiya game da makwabci hatta zanantu annahu sayuwarrithu, har sai da na zaci idan makwabci ya rasu, makwabci ga shi girman makwabci. Mala'ika Jibrilu musamman ya zo yi wa wasiya da haƙƙin makwabtaka, saboda yadda aka girmama haƙƙin makwabci a makwabci. Annabi ce har sai da zaci makwabci ka abokan aikinka a wata ma'aikata ko a wata makaranta da na sama da na ƙasa da duk wanda kuke tare da su makwabta da wajibi ne ka kyautata musu, bai halatta ka cutar da su. Hadisi ne. Malam ya ce rawar Tirmidhi an Abdullah ibn Amr ibn al-As an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn As, Allah ya kara masa yarda, shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ce khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi. Mafi alkhairin abokai, abokan zama, mafiya alkhairin makwabta a wurin Allah su ne waɗanda suka fi alkhairi ga abokan zama. Shi ne abokin da ya fi alkhairi ga abokin shi ko abokan shi. Wa khairu jirani inda Allah khairuhum li jari. Mafi alherin makwabci, ma'ana daga cikin makwabtanka mafi alkhairi a wurin Allah to shi ne wanda ya fi alkhairi ga makwabtan shi. Dan haka ya shi, shin kana alkhairi ga makwabtanka ko cutar da su kake yi? In har kana alkhairi, to ka fi kowa alkhairi daga cikin makwabta. Wannan hadisi isnadin shi ke kyawa. To sannan hadisi na huɗu, maliki qala al-imam Ahmad bi sanadihi an Ibn al-Aswad yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabi. Imam Ahmad ya ce hadisi isnadin shi har zuwa da Allah madaukakin sarki ya masa ya ce wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da sahabban shi, ya tambaye su ya ce ma taquluna fi zina, me za ku faɗi game da zina? Qalu haramun harramahu Allah wa rasuluhu. Sahabbai sai suka ce zina ai haram ne, Allah da manzon Allah sun haramta, wa huwa haramun ila yawmil qiyamah, zina haramun ne har zuwa tashin kiyama. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce la an yazni ar-rajulu bi ashri niswa aysaru alayhi min an yazni bi halilati jari. Annabi ya ce mutum ya tafi ya yi zina da mata 10 ya fi sauƙi fiye da ya yi zina da matar makwabcin shi. Don zina da matar makwabci laifi biyu ne: akwai laifin zina haramu, akwai laifin cin amanar makwabci da cutar da makwabci. Qala, annabi ya tambaye su, ma taquluna fi sariqa, me za ku faɗi game da sata? Qalu, sai su ce harrama Allah wa rasuluhu, harrama Allah wa rasuluhu, fa hiya haramun ila yawm al-qiyamah. Ai Allah da manzon Allah sun haramta sata, sata haramun ne Allah ya shi. قال النبي لا يستطيع من 10 أبيات أيسر عليه من أن يستطيع. Mutum ya iya yi sata a wasu gidaje daban da ba na makwabtan shi ba, gidaje 10, to wannan Shi ya fi sauƙi yadda ya yi sata a gidan makwabci. Ba ce ma ake ka tafi kai sata a wani gida na daban a ana haramta maka sata, amma ana girmama satar da aka yi a gidan makwabcin ko zina da aka yi da mata ko ƴar makwabcin. Ina ta mun fahimta. Bai ce tafarrihi Ahmad wa lahu shahidun fi sahih min hadith Ibn Mas'ud: qultu ya Rasulullah, ayu dhanbi a'zam? Haka Imam Ahmad ya rubuta hadisi shi kadai, amma yana da shahidi ingantacce, shahidin da Ibn Mas'ud ya ruwaita. Ibn Mas'ud ya ce, na ce ya manzon Allah, wai cikin zunubai wanne ya fi girma? Qala, annabi ya ce, an ta'ala lillahi wa ke ka sanya wala kishiya alhalin shi ya halicce ka. Qultu thumma ay? Ibn Mas'ud ya ce, sannan sai wani laifi? Qala, annabi an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka gudun kada ya ci abinci tare da kai. Ka kashe ɗanka gudun kada ya ci abinci tare da kai, kada ya samu arziki tare da kai. Qultu thumma ay? Ibn Mas'ud ya ce, sannan sai wani zunubi? Qala, annabi ya ce, an tuzaniya halilata jarika, ka tafi ya zama kana zina da matar makwabcinka. Halila ita ce zaujatu jarika. Kada ku manta, wa illa kuma ra'a dhalikum, kuma wacce aya da aka ce wa halailu abna'ikum, kun tuna muka ce halila ta ce zaujatu, halilatu jarika. Ka tafi kai zina da matar makwabcinka, wannan cikin zunubai mafi girma, don zina ce haram ne, sannan cin amana. Sannan ba ya قال أبو بكر البزار بسند عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يجي الجيران ثلاثة، makwabta nau'i uku ne ko iri uku ne. Jarun lahu wahid, akwai makwabcin da yana da haƙƙi ɗaya akan kai musulmi. Wa annal jirani haqqa, wannan shi ne mafi ƙarancin haƙƙi daga cikin makwabta, ma'ana shi ne makwabci wanda yake da haƙƙi ƙarami, shi ne wanda yake da haƙƙi ɗaya a kan kai musulmi. Wa jarun lahu haqqan, akwai makwabcin da yake da haƙƙoƙi biyu. Wa lahu thalathatu huquq, sannan akwai makwabcin da yake da haƙƙoƙi guda uku. Wa huwa jirani haqqan, wani shine makwabci mafi falala, mafi girman haƙƙi akan ka kai musulmi. Fa amma daru alladhi lahu haqqun wahid, makwabcin da ke da haƙƙi ɗaya ka kai musulmi, fajarun mushrikun la rahima la, shi makwabcinka mushriki, makwabcinka kafiri, makwabcinka ba musulmi ba, to yana da haƙƙi a kanka wanda babu alaƙar jini da shi tsakanin kai da shi. Lahu haqqun jiwar. Wannan makwabci yana da haƙƙi a kan ka kula da makwabtar shi, kada ka cuta. Biyu a shi fa muslim, makwabci musulmi, makwabci musulmi lahu islam wa jiwa, kaga yana da haƙƙin musulunci kuma yana da haƙƙi na makwabtaka, wajibi ne kula mishi da su. Wani daga cikin nau'i na makwabta da ke da haƙoƙi biyu a kai musu. Akwai wani nau'i wanda in mun zo za mu iya fahimtar shi. Shi ne ɗan uwanka da kuka haɗa jini da shi. Ka haɗa jini da shi, amma makwabcinka ne. Ko kuma makwabcinka ne wanda yake ba musulmi ba, amma ko kuma ba makwabcinka ba amma ka haɗa jini da shi, ɗan uwanka ne. Duka Ba ana cewa wai kai sai musulmi ya kwana sannan ka taimaka musu. Ba musulmi ba ne taimake su, ba ne ce su. Ina fata mu dubi ga Umar yana da rigar shi da Annabi ya ba shi zuwa wurin shi a Makka. Ma'ana ƙwarewa ɗan uwan shi wanda ba musulmi ba alkhairi. Wannan ke nuni akan yan uwanka wajibi ne ka kyautata musu, musulmi ne ko ba musulmi ba. To sa'annan haka maƙwabtan ka da haƙƙi wato da ke biyu akan shi ɗan uwanka musulmi wanda baka haɗa jini da shi ba, amma yana da haƙƙi na maƙwabtaka a kanka. Wa amma alladhi lahu thalathatu huquq, maƙwabcin da ke da haƙoƙi uku akan ka, fa muslimun, maƙwabcinka musulmi, zu rahimin, kuma wanda kake da alaƙar dangantaka da shi, lahu haqqul jiwar, kana da haƙƙi na maƙwabtaka, wa haqqul islami, da haƙƙi na musulunci, wa haqqur rahimi, da haƙƙi na sadar da wato asalin zumunci, haƙƙi na maƙwabta, haƙƙi na musulunci da haƙƙi na zumunci. Wannan wajibi ne ka kula wa kowanne daga cikin waɗannan haƙƙin shi wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta akan ka kai musulmi, ya wajabta akan dole ka sauke. Musamman sai hadisi shida, tare da cewa man ya yi ishara a ƙasa cewa wannan hadisi bai tabbata ba, amma dai ma'anar shi mai kyau ce, ma'anar shi kyakkyawa ce. Ina fata mun fahimta. Sannan hadisi da shawara ce rawa Ahmad wal Bukhari an Aisha annaha qalat sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qalat inna li jari ila ayyi. Ahmad da Bukhari sun rawaito hadisi daga Aisha radiyallahu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta tambayi Manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce inna li jarai, ya manzo Allah, ina da makwabta guda biyu, fa ila ayyihima uhdi, idan na tashi ba kyauta, na tashi yin alheri, ba zan fara ba? An fahimci tambayar? Qala annabi ya ce ila aqrabi ma minki ba. In kika ta kyauta alheri, sai ki kalli wace ƙofar ta tafi kusa da taki, wacce ta kusa da ke, wanda kusa da kai, wanda wannan kusan za ta sa in wani girki kake sai ya jiyo kanshi shi na kusa kafin na nesa ya jiyo kanshi, ko ba haka ba ne? In wani alheri ne aka shigo da shi gidanka sai ya gani kafin matuka da nesa ya ji. Sai annabi ya ce ki fara bai wa kusa da ke, sa'annan sai wanda yake biye da ke ta wani kusanci. Ina fata da ba mu fahimta. Kai ma haka ita tashi alkhairi, kana da makwabta guda biyar, amma cikin su wanne ya fi kusa da kai? To ka fara. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya wajaba musulmi su bar shi ila aqrabihi ma minki ba, wacce ƙofar ta tafi kusa da ke. A cikin wani hadisi da Imam Tirmidhi da Ahmad rawaito da sahabi Abu Dharr, annabi ya ce da shi, afwan, da Mu'adh dan Jabal, annabi ya ce da shi ya Mu'adh, idza tabakhta maraqa, idan kai farfesu, shine maraqa, kai farfesu, farfesu kayan ciki ko farfesu kaji ko na kan rago, kai dai farfesu ko kai wani abu wanda wato ba koyaushe ake cin shi ba, yau da kuma samu cin shi. Annabi ce idza maraqa fa akthir ma, in za ka yi farfesu to ka sanya romo da yawa, wa ta'ahad jiranak, sai ka kula da makwabtan gaba da wannan romo, zuba wani aika, zuba wani aika. Wannan yana daga cikin kyautatawa makwabci jama'a. Yana daga cikin kula da haƙƙi na makwabtaka, ba wai kaɗai kyautatawa Kyautatawa na shiga cikin haƙƙi na maƙwabtaka. To na daga cikin abin da ke shiga cikin haƙƙi na maƙwabtaka akwai tahammulul adha. Maƙwabtaka da kai sai ka yi, sai ka jure, kada ka ce sai ka rama. Ina fata mun fahimta. Kyautatawa da kuma haƙuri da cutarwa maƙwabci, wannan shi ake nufi da kula da haƙƙul jiwari. Wallahi musulmi mu tsaya mu san waɗannan kuma mu fahimce su, mu ɗauka mai aiki. Abin da ne waɗannan bayanan, wallahi ma na su kuma ba su. Yawancin musulmi ba ma san haƙƙin maƙwabtaka kuma ba su san haƙƙin maƙwabci. Kuma wannan wallahi ba musulunci ya tarbiyyantar da musulmi da san haƙƙin maƙwabta da kyautata wa maƙwabta da haƙuri da zama da maƙwabta. Kana iya zama da maƙwabtanka ko a wurin aiki ko a gida, ke mace kina iya haƙuri da zama da maƙwabtanki ko a gida ko kullum sai an yi bala'i. Abokanka makaranta, abokan karantarwa, malamai, kuna iya haƙuri da maƙwabtanku malamai? Mafi yawancin mutane ba su iya haƙuri da maƙwabtansu. Laifi ɗaya wani zai maka sai ka tattauna ka dage ka ji. Mataki wakila inda ka yi wannan laifin ba za ka ɗauki irin wannan matakin a kan shi ba, amma sai ka ɗauki irin mataki a ɗan uwanka musulmi. Me yasa ba za ka iya haƙuri da shi ba? Ba san yana da haƙƙi ka na kai haƙuri da maƙwabtaka da shi? Ba ki san wannan maƙwabciyar ta ki da haƙƙi ke ma kina da haƙƙi a kan ta? Me yasa zarar wane ya maka laifi, kasuwa su maka laifi, sai ka ɗauki wani irin mataki, matakin da a musulunci a shar'ance ba daidai ba ne? Na ma'ana haƙƙi, kula da haƙƙi. Maƙwabcinka ya cutar da kai, sai ka yi haƙuri. Idan ka bibi littattafan al'adabu shar'iyya, ladubba na musulunci, wanda ladubba na musulunci a yau ma ahwajuna ilayhi, muna da matuƙar buƙata zuwa ga ladubba na musulunci musulmi, banda karatu, banda hadda Qur'ani, banda sunna, banda salafiyanci, banda kaza, muna da buƙatar ladubba. Musulmi suna buƙatar ladabi. Karanta littattafan al'adabu shar'iyya. Ɗauki misalin adabu shar'iyya na Imam Ibn Muflih al-Hanbali. Ibn Muflih, za ka je ka ji athar da maganganu da aka samo daga magabata, daga salaf, tun daga sahabbai da tabi'ai, irin yadda suka zauna da maƙwabtansu, maƙwabtansu na cutar da su, amma suka yi haƙuri da zama da su. Wannan ta sa maƙwabtan suka dawo suka daina cutar da su, suka dawo in kafirai ne suka musulunta, suka zama mutanen kirki. Ana ba da labari Imam Shafi'i yana da wani maƙwabci. Ja gefe je ya kafa ganga, yana kiɗa, yana rawa, yana waƙa, tara mutane. Wata ran aka zo aka samu Imam Shafi'i, kai ba ka ganin wani ya damu mutane, kai ba za ka ɗauki kaza ba? Sai ce, a kula min da maƙwabci na, yana da haƙƙi a kaina, wajibi ne kula da shi. Ka suranta in kai ne a sa'ad da aka kawo maka wannan gulmar, ina za ka tafi? Wurin 'yan sanda, ko ka tafi na kotu. An ce a wurin da shi makwabci ne. Haka aka yi ta yi, aka ce sai aka kusan shekara 8 a haka. Ranar Imam Shafi'i sai ya ji labarin cewa wannan makwabcin zai sai da gidan. Nan take ya zo ya sallama da shi, kai ya lafiya? Shi wani bashi ne mishi yawa. Ya kai zai ma sai da gidan ne. Imam Shafi'i ya ce, ai kai kana da haƙƙi. Za ka kawo kuɗi ya biya wa wannan makwabcin nashi bashin da ake bin shi, ce ka bar gidanka kada ka siya.
Me yasa ba iya haƙura da maƙwabtan mu, jama'a? Ba iya haƙuri da su in sun cutar da mu? Kuma me yasa mu ma ba mu iya kiyaye cutarwa daga maƙwabtanmu? Yanzu ka ɗauka wannan cibiya ta ilimi ta dare, ai tana kewaye ne gidajen mutane, tana kewaye ne da gidajen mutane. Ko tana kula da haƙoƙinsu na maƙwabtaka, taimaka musu, haƙuri da cutarwarsu, kyautata alaƙa su, amma san su tukuna? Tambayoyi ne da ƙalubale ne ya kamata a ce a amsa su. Karatu muke yi jama'a, kuma lazimin wannan karatu shi ne kowa ya koma ya je ya binciki me alaƙar shi da maƙwabcin shi. Wani yana nan ya tabbasu, yana jiran wanda ya maƙwabci a ce ba shi ba da shi ya yi, a ce motar shi ta yi haɗari, a ce jarin shi ya kare, a ce ɓarayi sun haura gidan shi. Maƙwabcinka ne akan akwai matsala game da tarbiyyar da kai musulmi, akwai matsala ga imani. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare. Malam ya ce wa qawluhu ta'ala, faɗan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa ma malakat aymanukum, sannan ku kyautata wa bayinku waɗanda kuka mallaka. Malam ya ce wasiyatun bil ahiqa. A wannan gaba wasiya ce Allah ya yi da kula da bayi. Bayi da Allah wasiya da kyautata su. Li'anna al-raqiq sallallahu yana da asirun fi aidin nas, kamar kamamman yaƙi ne a hannun mutane, su suke kula da shi. Haka Allah sai ya wasiya da kula da shi, kyautata musu. Wani da tabbata da wannan ne hadisi ya tabbata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yusi ummatahu fi marad al-maut. Annabi ya riƙa yi wa al'ummar shi wasiya a sa'ad da yake kwance cuta ta ajali. Ya kulu, annabi yana cewa da su: as-salatu as-salat wa ma malakat aymanukum. Jama'a, a kula da sallah, a kula da sallah, sannan a kula da bayinku waɗanda hannayenku ya mallaka, ma'ana kada ku cutar da su. Faja'ala yuraddiduha, annabi ya riƙa maimaita wannan kalma, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, hatta ma yufidu biha lisan, har sai da ta kai harshen annabi bai iya fita, yana faɗi, yana faɗi, don mutane su fahimci nauyin saƙon, su fahimta, su ɗauka, su yi aiki. بسند عن المقداد بن معدي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام أحمد ya rawaita hadisi daga Miqdad dan Ma'adi, Miqdad dan Ma'adi Yakrib, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: ma at'amta nafsaka fa huwa lak sadaqa. Abinda ka ci da kanka, ka ji ka ci da kanka, to za a rubuta maka ladan sadaqa. Ma at'amta zawjataka fa huwa lak sadaqa. Abinda ka ciyar da matarka za a rubuta maka ladan sadaka. Ka ji ba aikin banza kake ba, ci da iyali da kake ana rubuta maka ladan sadaka. Ina fata mun fahimta, ba aikin banza kake. Wa ma at'amta khadimaka fa huwa lak sadaqa. Sannan abin da ka ci da bawanka mai maka hidima da ɗawainiya za a rubuta maka ladan sadaka. Hadisi ne ingantacce. Warwan Nasa'i, warwan Nasa'i min hadisi Baqiya wa isnaduhu sahih, walillahi alhamd. Wa an Abdullah ibn Amr annahu qala liqahraman lahu: hal a'tayta raqiqa? Abdullahi ɗan Amr ya faɗi wa wani mai gadin shi, ya ce: kai ka bai wa waɗannan bayan abincinsu da ya kamata ka ba su? Bayi ne yake da su, ya ce ka ba su abincinsu? Qala la. Wannan mutum ya ce ko da ai ban ba su. Qala, sai Abdullahi ya ce: fanṭaliq, tashi, yi maza, fa a'tihim, tafi ka ba su abincinsu. Inna Rasulullahi sallallahu Wa alihi wa sallam qala, ai annabi ya ce, kafal mar'u ithman an yahbisa amman yamliku qutahu. Ya ishi ya zama zunubi a mutum ya riƙe abincin waɗanda suke ƙarƙashin shi, waɗanda ya mallake su. Mana zunubi ne babba ka hana su abinci ko ka wato asalin tauye musu haƙƙinsu. Kaga an manyan mulku qutahu, bawa ya shiga ciki, ko ba haka ba? Matarka da ƴaƴa sun shiga ciki, waɗanda ke maka aiki a gida sun shiga ciki. In kai mai kiwo ne, dabbobi da ka mallaka, ai ka mallake su, abincinsu yana hannunka. In ka riƙe kana su, wannan zunubi ne, laifi ne a kanka. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaita hadisi. Wa an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi ya ce, lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu. Bawa abincin shi, tufafin shi to yana kan mai gidan shi. An ji jama'a? Wala yukallafu min al'amali illa ma yutiqu. Kuma kada a kuskura a dora wa bawa wani aiki sai iya. Wa Muslim, Muslim ya rubuta hadisi. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, annabi hum ikhwanukum, ay bayinku da kuka mallaka ɗan uwanku ne. Ja'alahum Allah tahta aydikum, Allah ya sanya su ƙarƙashin kulawar. Faman kana lahu, faman kana akhuhu tahta yadihi. Annabi ya ce duk wanda ya san ɗan uwan shi yana ƙarƙashin kulawar shi, bawanka ne ko wani ɗan uwa naka, falyut'imhu mimma ya'kul. Bawanka to ka ciyar da shi daga abin da ka ci. In ka ci kaji, ya ci kaji. In ka ci farfesu, ya ci farfesu. In ka ci daɗi, ya ci daɗi. Falyut'imhu mimma ya'kul wal yulbishu mimma yalbasu. Ya sanya mishi tufafin da ya sa. In ka sa mai kyau, in ka sa mai kyau, ya sa mai kyau. In ka sa kaza, ya sa. Ka sanya mishi tufafin da ke masa. Annabi ya ce wala tukallifu ma yaghlibuhum, kada ku dora musu aikin da zai fi ƙarfin su. Fa in kallaftumuhum fa a'inuhum. Idan kuka dora musu aikin da ya fi ƙarfin su, to sai ku shigo ku taimaka musu, sai ku kama musu. Ina ba ta ka ba bawan ka gona ya nome, to sai kai baka shigo ita. Ina fata mun fahimta. Kada ka yi je ka zauna a wata rumfa a sa maka lema kana kada kafa da ruwan sanyi. A'a, kada ka dora mashi aikin da bai iya ba. In ka dora mashi, to sai ka taimaka mashi. Bayan duka malam ya kawo mana waɗannan fassarori da hadisai da ke ƙara ma'anar wannan aya, malam sai ce qala Muhammad Taqiyuddin, Malam Muhammad Taqiyuddin Hilali ya ce ishtamala hadha al-bab awwalan ala tauhidillahi fi ibadatihi wa nahyi 'an shirk bihi. Wannan babi, wato wannan babi na farko a cikin Suratul Nisa, dan dama littafin yakan bi ayoyin tauhidi a kowace sura sai ya kulla musu babi. Dan haka babi na farko a cikin Suratul Nisa ƙarƙashin wannan aya, to wannan babi yana kunshe da abubuwa kamar haka. Awwalan, abu na farko, yana kunshe da ala tauhidillahi fi ibadatihi. Wajibi ne musulmi wannan nahyi an shirki, wajibi ne musulmi da bayin Allah su hannu ga barin shirka ga Allah. Malaki wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa wani da Allah cikin bauta kowaye. Mai ce ja'at shay'an, lura wannan ba shay'an, ya ce ta zo ne sai ta zama fi siyaqin nahi, kalma ce na kira da ta zo a yanayi na hani. Sai ce taqumu kullu shay, dan haka ta tattaro kowa, kada ka haɗa kowa kowaye da Allah wurin bauta, kada ka shirka. Wannan wani min mala'ika, mala'ika ne, kada ka kuskura ka bauta mashi. Wal anbiya'i, Haƙoƙi na wajibi akan mutum, akan ka, a kaina, lil aqarib, haƙoƙi da suke kanka na wajibi game da danginka da ɗan uwanka na kusa, wal aba'idi, da danginka ko ƴan uwanka waɗanda suke na nesa, mimman lahum bihi alaqa, waɗanda suke da alaƙar dangantaka da kai, imma dangantaka ta jini da musulunci, imma dangantaka ta ɗan adamtaka, ƴan uwanka da ba ka ga akwai zumunci da kai da ke tsakanin kai da su. Zalika min makarim waɗannan haƙoƙi da aka ambata yana cikin abubuwa da suke nuni akan kyawawan ɗabi'un musulmi wa mahasini shiyar da kyawawan halaye. Faman waffa bi zalika, malam ya ce dukkan wanda ya cika waɗannan abubuwa da muka faɗi, kyautata wa iyaye bayan ka nisanci shirka da kafirci, kyautata wa danginka na kusa da ciyar da su da taimaka musu, sannan kyautatawa waɗanda suke maƙwabtanka, waɗanda kuka haɗa dangantaka da su, waɗanda baka ma haɗa dangantaka da su ba, kyautatawa marayu, kyautatawa mabukata. Malam ya ce waɗannan kyawawan ɗabi'u ne na musulunci waɗanda suke faman wafa bi zalika, dukkan wanda ya ci waɗannan ɗabi'u da halaye, kana min khairi khalqillah, to ya kasance daga cikin mafiya alkhairi daga cikin halittun Allah. Wa idza wujidat ummatu, idan aka samu ta al'umma, aka samu wasu mutane, to hafizu ala tauhidillah, waɗanda suka kula da tauhidin, suka tsare tauhidi, suka bai wa kariya, wa hadhihi al-akhlaq, suka kula da waɗannan ɗabi'u, haƙoƙi guda 10, to waɗannan mutane, waɗannan al'umma, as'adul umami fi diniha wa dunyaha, sai kowace al'umma cin nasara, cin nasara a duniya, cin nasara ta fuskar addini, cin nasara ta fuskar rayuwa, cin nasara duniya da lahira. Malaki billahi tawfiq. Allah madaukakin sarki muke neman dacewa a wurin shi. Jama'a, kun ji tafsirin wannan aya. Ƙoƙarin kai tatbikin abin da wannan ayar take kunshe da shi, ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai ɗan uwa musulma, ka tafi je ki zauna, sai ki ga waɗannan haƙoƙin gaba ɗaya, kama da haƙƙin Allah, da haƙƙin iyaye, da haƙƙin danginki da danginka na kusa, da marayu, da miskinai mabukata talakawa, da haƙƙin maƙwabtanka musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a anguwa ko a gida ko a wurin aiki ko a wata makaranta ko a ina, da haƙƙin wanda suke ƙarƙashin suke maka aiki. Ka natsu da kyau ka ga cikin wannan haƙoƙin a ina ne kai ka samu matsala, ina ne kika samu matsala,